Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel mai barka. In Allah ya yarda, mu dan kawo muku dan wani dan takaitaccen bidiyo ne akan wani airdrop da muka Binance za su bada, kuma shi sa muka ga ya dace mu zo muku wannan bidiyon da sauri, domin ina ganin on 28 ne in Allah ya yarda a shiga a duba wallet ɗin kowa. Duk wanda aka yayi wallet din wannan coins a cikin Binance din shi, in Allah zai samu wannan coins din. Wanda wannan coins da za a bada, coins nan za a bada wajen 5% ne na total supply ɗin coins za a raba mutane. Wanda kuma amma kafin ka samu wannan coins ɗin, akwai coins da ya kamata ka siya a cikin Binance ka ije, domin idan har za a bada wannan airdrop din a cikin coins ɗin, dole sai wanda ya mallaki wannan coins ɗin kimanin guda 23 sannan za a iya bashi wannan coins ɗin. Wanda kuma wannan coins ɗin wanda zaka je ka siye shi kafin a baka wancan, gabaki ɗaya ina ganin yanzu bai wuce na naira 3 uku ba. Wanda ina ganin yanzu zaka siye shi gabaki ɗaya ba zai wuce na 1000 ba, zaka samu ma abin da ya fi guda 23. To amma kun sani, cikin Binance ina mutum zai sai coins? Mutum ba zai sai coins na ƙasa da dala 10 ba. To dole sai dai ka je ka samu ka sayi USDT a cikin Binance, sai ka yi swapping na dala 10. A taƙaice dai dole sai ka sa dala 10, kimanin 5,000 kenan, sannan za ka samu wannan coins. Kuma wannan coins, in Allah da Binance za shiga cikin wallet ɗin kowa ne za su fara duba on 28. Duk wanda aka yi holding ɗin coins nan, insha Allah zai samu wannan coins. Kuma kamar yadda kuka sani, yawancin Binance idan za su bada coins, za ga sun ce dole sai kana da coins kaza sannan za a baka wannan coins. Kuma wannan coins wanda za a bada, ina ganin coins za a bada shi ne wajen 5% na total supply ga baki ɗaya na coins za a raba mutane. So idan Allah ya zan je za mu shiga cikin Binance ɗinmu domin nuna maka coins da zaka mallaka kafin a baka wannan coins. Kuma wannan coins za a raba shi ne a iya only Binance exchange, a iya Binance ne kawai za a iya raba wannan coins. So in Allah da yanzu za mu shiga domin nuna maka kai ma yanda zaka je ka samu kuma ka mallaki wannan coins, domin on 28 ne insha Allah Binance za shiga su duba duk wani wanda ya holding wannan coins, in Allah da ya samu. So yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga mun buɗe fuskar mu yanzu kai tsaye. Ga mu nan, za mu je mu shiga cikin Binance ɗin mu. Ga Binance nan, kowa san Binance. So bayan mun shigo ta kai tsaye, bara mu je nan wajen wallet sai na nuna muku. So bayan ka zo wajen wallet, gashi nan, wannan ne coins da aka mallake shi, wanda aka yi holding din shi, wanda Binance in Allah da on 28 za su duba wallet ɗinka. Idan sun ga kana da wannan coins, in Allah da kana ɗaya daga cikin wanda za a ba wannan coins. Da zarar sun duba, zuwa sati ɗaya ko sati 2 za a ba da wannan coins. Kuma coins da za a bada, kaga wannan kamfani ya siya ba, za su iya ba coins da 100,000 ko kuma 200,000 ko kuma haka, wanda ya tabbatar insha Allah za su samu kuɗi da wannan coins, domin ana gab da za a fara bada airdrop ɗin shi na cikin Binance on 28 in Allah da this month ɗin za a fara bada. So amma abu na farko, kafin ka mallaki wannan coins, za ka zo cikin Binance. Na nuna muku da a bidiyon mu na baya, na nuna muku yadda mutum zai sayi USDT. Kowa ya san USDT. Idan ka duba shi za ka gan shi USDT, za ka mallake USDT, za ka siye shi. Kuma dai gashi na, wannan shine USDT. Idan ka gan shi daga na ƙasa, za ka je P2P sai ka siye shi. To bayan ka siye shi ko sai ka zo nan wajen trade ɗin nan. Zaran ka na trade, sai ka je nan sama wajen searching, sai ka yi searching ko key, za ka yi searching key slash USDT. To ga gashi nan key slash USDT, ga kuma nan key slash ETH, wato Ethereum kenan. So kai tunda damun da USDT za ka yi, za ka siya, sai ka danna kan wannan USDT ɗin nan. So yaran ka na shiga shi daga nan za gan shi. To sai ka zaɓa dala nawa ne, amma da kan dala 10 ne kun san ake sayayya a cikin Binance. Dole sai dai ka samu ka sa dala 10. Amma ga baki ɗaya kuɗin coins ɗin ma, wannan coins ana so mutum ya mallake shi ne ba zai wuce kalan guda 23 ba. Amma idan ka sa dala 10 ya ka samu coins wajen kimanin 1,000. To kaga amma yayi yawa abin da ake nema kenan. Amma saboda kun san Binance ne, mutum ba zai iya siyan coins na kasa da dala 10 ba. Dole sai dai mutum ya sayi dala 10. Da zaran ka sa, za ga coins ɗin karan, za ga USDT ɗin karan ko sai ka yi nan. Idan ya dala 10 ne kake, sai ka yi 100%. Idan kuma kana da kamar dala 20 ne haka, sai ka yi 50%, rabin na kuɗin ka kenan. Ya dai danganta da ko nawa ke da shi. Zaran ka na, in Allah da kana fita kana koma nan wajen wallet, za ka coins ɗinka kamar yadda ga namu. Ga munan, za ga mun sai coins ɗin, mun sai dala 12 ne ki. Gashi an ba mu coins ɗin guda 1,477. So wannan shine coins ɗin. Kawai zaran ka mallaki coins ɗin, Allah da Binance za su shiga cikin wallet ɗin on 28 this month ɗin, za su duba idan ka holding ɗin wannan coins ɗin kana da shi wato. So in Allah da kana ɗaya daga cikin wanda za a ba da wannan airdrop ɗin. Kuma kusan kamfani ya su bada, kamfani za su iya bada coins guda 100,000, 200,000, 50,000, ya danganta da yadda suka yi niyya za su bada. Kuma gaskiya a cikin Binance ana bada airdrop sosai. In Allah da ka je ka samu ka wannan, in Allah da idan ka samu ka sai wannan coins ɗin kai holding ɗin shi, kana ɗaya daga cikin wanda za ku samu coins a cikin wannan Binance. So zamu wannan bidiyon yau ba wai za mu muku shi dan wani tsayi mani, za mu dan bayan da muka zo za mu muku kenan. Amma kamar ka danna mana alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.